Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tebul ya juya, an zaƙulo wasu bidiyon Babiyana da G-Fresh. Zahraddeen Sani ya jagoranci kira da abawa Yarima minista a Kaduna. Jarumi Zahraddeen Sani ya fara wani gangami na kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima da ta bawa shugaban ƙungiyar Arewa da Arewa Youth Consultative Forum, wato Yarima Shettima, gurbin ministan da za a fidda a Kaduna. Cikin wannan gangami, Zahraddeen Sani ya haɗo wasu daga abokan sana'arsa da jama'ar gari wajen bayyana dalilinsa na yin kira da a duba wannan jajirtaccen shugaba, a ba da sunansa a wannan matsayi. Da fatan Allah ya sa saƙon ya je inda ake buƙata.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Sani, ɗaya daga cikin jaruman arewacin Najeriya. Ina amfani da wannan dama a matsayina na matashi kuma ɗan gwagwarmaya mai kuma son ci gaban matasan Najeriya. Ina roƙo ga Alhaji Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da mataimakinsa Kashim Shettima. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, domin ya sa baki a zaɓen mana Shettima Yerima a matsayin minista. Kamar yadda kuka sani, Shettima Yerima tsohon ɗan gwagwarmaya ne. Ya ba da gudunmawa a faɗin Najeriya gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya. Kuma yanzu halin da ake ciki, matasa gaba ɗaya sun fito kwansu da kwarkwatansu, sun ce Shettima suke so, Shettima alkhairi ne. Domin ba ma so a maimaita irin kuskuren da gwamnatocin baya da suka wuce. Kuskuren kuma su ne irin mutanen da ya kamata a ɗauko su a sa su a wuraren da suka dace, ba su aka ɗauko aka sa ba. To amma yanzu matasa sun fito sun ce Shettima suke so, kuma Shatiman nan sun san alkhairi ne. Malam Uba Sani, muna tare da kai. A ba ma Shettima Minister for Youth and Sport, shine matasa za su ji daɗi, domin matasa sun fito kwansu da kwarkwatansu na arewacin Najeriya sun ce Shettima suke so, saboda sun san cewa Shettima Yerima ba zai taɓa cin amanarsu ba. To muna roƙo don Allah gwamnatin jihar Kaduna da ta ba da sunan Shettima Yerima a matsayin minista da ake so a bayar daga ɓangaren jihar Kaduna, domin cewa mun yarda da ingancinsa, kuma mun san mutum ne mai tausayi, mai imani, mai son matasa da ci gabansu, wanda duk wani abu da ya zo wanda ba na gaskiya ba ne, Shettima Yerima mu mun san cewa baya tare da wannan abu. A ƙarshe kuma zan mika fatan alheri da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar mu ta Kaduna. Kwana 100 mun ga iyakacin ƙoƙarin da kuka yi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa. Muna roƙon Allah ya sa a yi mulki lafiya a gama lafiya, Allah kuma ya sa a ɗauki kowa a sa shi inda ya cancanta. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Na kula da Sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kamar yadda kuka sani, sunana Haruna Talle Mai Fata, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, sa'ad nan Sardaunan samari. Ina kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da mataimakinsa Kashim Shettima, da shugabannin majalisar dattijai da wakilai da su dubi cancanta. A kwanakin baya an samu matsala, ba a samu an cire minista a nan garin Kaduna ba. Muka ga babu wanda ya cancanta a matsayin mu na matasa, matasa kuma na APC, da su dubi cancanta. Yarima Shettima shine ya cancanta a matsayin minista. Ya kamata shugaban ƙasa ka duba wannan magana, mataimakin shugaban ƙasa ku duba wannan magana, domin Yarima Shettima ba shi da matsala da kowa, matasa, kowa da kowa. Sa'an nan Yarima Shettima ya ba APC gudunmawa 100%. Don haka mu muka ga ya kamata mu mara mai baya domin ya zama wakilin wakil.
Idan rana ta fito, tafin hannu baya kare ta. Mu al'ummar jihar Kaduna, mazanmu da matanmu da gungun matasan jihar Kaduna, muna kira ga zababben shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu da ka ajiye mana ƙwarya a gurbinta. Alkawari da aka yi mana na minista da za a bayar aka samu tsaiko. Mun kawo Yarima Shettima a bashi wannan kujera ta minista domin cancantarsa. Ya san darajar mutane, ya san darajar al'umma, ya san mutuncin yara, ya san mutuncin iri-irin dattijai. Mu al'ummar jihar Kaduna muna kira da mai girma shugaban ƙasa tare da mataimakinsa Kashin Shatima, ku ba mu wannan matsayi, a danka wannan kujera a hannun Yarima Shettima, ikon Allah, wanda ya san mutuncin al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, ta ku ce Raliya Muhammad. Ina shugaban ƙasan ka ganawa jajirtacce Ahmad Bola Tinubu, mai ƙaunar talakawansa, mai ƙaunar ci gaban ƙasansa baki ɗaya. A gefensa akwai Kashim Shettima, jajirtaccen mutum mai ƙaunar ci gaban talakawa baki ɗaya. To, kamar da ku sani, Ministan da aka bayar a Kaduna an zo an samu ɗan tsaiko wanda hakan bai yiwu ba. To yanzu mu al'ummar jihar Kaduna, matanmu da mazanmu, muka tattara, muka miƙa hannunmu, muke roƙon shugaban ƙasanmu, wato Ahmad Bola Tinubu, tare da Kashim Shettima, domin a taimake mu, a tausaya mana, a bayan Rima Shatima. Yarima Shatima jajirtaccen mutum ne wanda ke ƙaunar talakawa, yake ƙaunar matasa, yake ƙaunar tsofaffi baki ɗaya. Don Allah, wannan roƙo ne daga mu al'ummar jihar Kaduna. Mun gode. Allah ya tabbatar mana da wannan abu domin za mu fi ko.
Kamar yadda Babiyana ta fara sabon shirin da take a dandalin TikTok na baje kolin wasu daga 'yan uwanta na TikTok da take ganin sun yi wani abu da ba daidai ba, ba tare da kama suna ba, da binciko kuma ke murmurar da suka yi. Wannan karan abin ya faɗo kanta, inda wasu suka lalubo bidiyoyinta lokacin ba wanda ya santa tana abubuwan da ba su dace ba, wasu ma tare da G-Fresh cikin yanayin da bai dace ba.
What's up, ladies and gentlemen? G Fresh Alamin, aka My Mata in the building. We got Babianas in the house. We got Meaners. Na ga mutane wasu da yawa, kai, wai me yasa ba kwa son zaman lafiya ne? Ni fa bani da wani matsala da Yaro na Kaduna. Na ce bani da wani matsala da Yaro na Kaduna. Yaro na Kaduna is hustling, ni ina ma son shi other way round. Ni ba ni da abokin competition da zan ce wai ga wani, amma in na ce zan fito muku a mutum, saboda na ga wanda suke comments a TikTok yau sun yawa, wajen mutum nawa, wajen mutum 100 kuna magana wai Yaro na Kaduna, kina ji, wai Yaro na Kaduna, wai ni ne nake haɗa kaina wai da Yaro na Kaduna. So albishirinku, in zan zube muku hip hop a faranti, in zan zube muku a faranti, ba za ku gane ba, ba za ku gane ba, saboda shekarun baya, shekara ɗaya biyu, lokacin da na yi waƙa It's Your Time ni da Kimberly international collaboration, na Kano to California the remix, na yi waƙoƙi dai. So in kana duba cikin waɗannan waƙoƙin za ka gane me nake nufi. Amma waƙan Mayan Mata waƙa ce ta contract, waƙa ce ta contract wanda in kuma kana musu ka tambayi Teemah Makamashi ko ka tambayi Adam Zango. Waƙa ce ta contract wacce kawai wannan waƙa ita waƙar da tana da alaƙa ne da irin ambatan sunaye. Yawa, contract ne, so ambatan sunaye ne, za ku ji na ambaci sunaye. Amma asalin abin za a yi maka ta classic aboki da ya ce gayin nan no go near person.
Wallahi.
So gaskiya, you got to respect yourself.
Aka yi musu raga-raga.
You got to respect yourself. Saboda ni in za ka tambayi su MI din ma, they know who I am in hip hop wannan abin nan. So respect yourself. So abin da nake so in tura muku message a nan shine, dan Allah dan Annabi, ni da Yaro na Kaduna da duk wani artist da yake arewaci, duk muna ƙoƙari ne. So in kai supporting din Yaro na Kaduna, kai supporting dina. In kai supporting din Babiyana, kai supporting dina. In kai supporting din Mina, kai supporting dina. Duk shine abin da wannan din irin duk tsuntsu ɗaya muke wa abin nan.
Sannan gare ku masu zuwa kuna kai sunayen mutane. Me aka tare mu? Me na yi muku? Ku dinga kai sunaye na, shikenan, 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 ku kai ni. Ni ba ma na Instagram. Ana ta tura min link, sun je sun kai ni Instagram.
Allah su Ba zagi kuma bai taba karya celebrity ba. Kun ga wannan? Sai dai ɗaukaka. Zagi bai taɓa karya celebrity. Duk babu celebrity da yake a duniya da zagi ya karya shi, sai dai ɗaukaka ta ƙaru. So ku dinga gane irin wannan abin. Zagi baya, in ma ƙoƙari kuke ku karya Babiyana, ba karyuwa za ta yi ba. Gina ta ma kuke ƙara yi.
Haka zalika idan ƙoƙari ake a karya ka.
A to, In kuna ƙoƙarin ku karya G Fresh Alamin aka Mayan Mata, to kuna da aiki.
Kai ma?
So gaskiya
Wacce bata san mutuncin kanta ba, bata san na jama'a ba. Babu gidan da ba hoton yarinyar nan duk duniya, babu akwatin talabijin da ba hoton yarinyar nan. Fitsararriya, ta gama kalamai da namiji wanda yake na ratsa zuciya da yus mara kishi, wanda baya kishin kansa, baya kishin iyalin.
DJ Daddy's Man. Your face no show. Your face no show. Say, dem go put you for your body. DJ Daddy's Man. Your face no show. Your face no show. Say, dem go put you for your body. DJ Daddy's Man. Your face no show.
Your face no show. Dem go put you for your body. DJ Daddy Smell. Your face no show.
Tuni dai dama wasu suke cewa G-Fresh ɗin tsohon saurayinta ne ya koma gurin Sadiya Haruna. Shi ne ma ya saka ta kafa wa Sadiyan ƙahon zuƙa. Ganin wannan bidiyo ya saka wasu sun gaskata zargin. Sai dai fa Babiyana bakinta bai mutu ba, ta fito ta yi martani game da bayyanar bidiyon.
Na ga wani bidiyo mai yake da suna lokacin kan na waye, wanda muka yi shi tun kafin mu waye ni da G-Fresh. To bari in ba ku labarin wannan bidiyon. Akwai wani massage parlor a nan Zoo Road, sai suka kirawo mu talla. Ni da G-Fresh da budurwar shi Amina. Sai muka tashi sai muka je wajen ta gefen shi, in kuka lura a can gefen inda bidiyon yake. Ita ce budurwar shi, kuma ni sunana Baby, uban kowa ya san sunana Baby, haka ake ce min tunda sunan kakata na ci. Ba alfahari da fasikanci, ba alfahari da iskanci, amma kuma dai gaskiya ni sai dai ka zage ni da wani abun, gaskiya ni tun tale-tale zai wuya kaga saurayina. Allah bai ɗoro min wannan masifar ba ta jarabar ɗa namiji, Allah bai ɗoro min ba, alhamdulillahi. Shi yasa ko gobe in zaka kawo update ɗinka zaka iya kai min ƙazafi, amma ba za ka iya kawo proof ba. Magana ce ta fatar bakinka za ka iya faɗa, amma proof ba ko ka mutu ba za ka iya kawo shi ba. G-Fresh abokina ne na amana, kamar yadda Aminu J Town yake friend ɗina. Idan ba ku sani ba, yau ku sani. Mun zo ya zo yana yin bidiyon shi, kowa ya san G-Fresh is fond of doing videos. Akwai lokacin da muka haɗu da S James Abdallah Bakin Bature, har muka ce ni na ma ce precisely ni da S James mun gaji da bidiyon na Abdallah Farin Bature ya biye mai, Bakin Bature ya biye mai, irin suna ta bidiyo. Kowa ya san G-Fresh yana son in ya haɗu da aminan shi ya dinga yin videos. G-Fresh is a very good friend of mine. Na faɗa na kuma na faɗa na faɗa, ni da shi G-Fresh bai taɓa riƙe ko hannuna ba. Duk abin da mace kuna cewa yana kaza yana kaza, wadda ta yadda ta ba da jikinta ko ta waye, ita ta ga dama. Idan kana abin ka kai mai glass, I don't want to call your name ma bare in baka free publicity. Ka gane ko da ka je studio ranar muna aiki studiyon Sarki Bello Vocal, muka gaisa da kai, ko a wajen ka ga yadda ake respecting ina. Ni I don't mess around with boys or men or whatsoever. Bari ka ji, kowa da jarabta da Allah ya bashi. I'm not saying I'm perfect, amma ni Allah bai jarabce ni ta wannan ɓangaren, kuma ba a cinya G-Fresh nake ba. Ka bari in ka gan shi a cinya, ka ganna a cinyar shi ka faɗa, wala ba zai ban haushi ba. Ni duk abin da na yi in aka faɗa baya bani haushi. Kuma ka sani ba tsoron ka zan ji ba ko tsoron waɗanda kuke postawa. G Fresh is a very good friend of mine. Kafin zuwa hajiyarsa ta sa ya blocking ɗina, ya blocking sa Aminu J Town Boy, zai ga bidiyon nan kuma zai gaskata. Da was a time ma da zaka ɗau waya ka kira shi, hajiya za ta ɗauka ta zazzage ka ta ce kar ka ƙara kiran mijinta. Abin da ya ba mu haushi kenan, ba wai kan cewa wai ko dan ya aure ta ko wani abu. Kuma ta san idan dai tana tare, muna tare da shi, ba za mu bar shi wannan abin da yayi ba. Shine idan za ka faɗi update ko kana wai queen of update, kowa ya san wannan bidiyon kan makile ne. Akwai abin da za ka yi shi kafin ka kile, wallahi yanzu da kuɗi aka baka ba za ka yi shi ba. Ka gane? Kuma bidiyo confirm ni ce, amma ba a cinyarsa nake ba, yana tsakiyar kujera muna gefe. Yawwa, ka faɗi abu a yadda yake. In na yi shi ba tsoron ka zan ji ba, saboda baka da wuta, baka da aljanna. In fact baka da ma komai, kai iyo baka ma kai ma wanda za a ɓoye ba. Ka gane me nake nufi? To ka bi a sannu. Yawwa, in kana neman followers ɗinka, ka je ka nemi followers ɗinka da daidai kai misali. Ka gane? Ni yanzu ba kowa ba ne zai fito yana haushi in fito in mayan mai da martani. G Fresh is a very good friend of mine back then. Duk wanda ya san G Fresh ya san ni na zo na fara posta G Fresh har ya tafi viral aka san shi da can. To don haka babu soyayya tsakanina da shi. In akwai zan gaya maka, bani tsoron ka wallahi. Yauwa. Business ne ya haɗa ni da shi, mu je studio mu sabogin gaban mu mu wuce. Shine.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.